Assalamu alaikum warahmatullahi al'umma. Bayan takaddamar da take faruwa tsakanin ƙungiyar AES da ECOWAS, tsakanin yunkurin kudeta na juyin mulki wanda aka yi a Benin Republic, wanda ba sahihin zance, babu tabbatanci na cewa kudeta ɗin, juyin mulkin ya tabbata ko bai tabbata ba. Bayan tun da ake wannan takaddama, ƙungiyar AES ba su ce komai cikin wanga zance ba a hukumance. Sai aka samu bayani jiya wanda su ƙungiyoyin na AES, wato Alliance des États du Sahel, ƙungiyar haɗakar gamayya na ƙasashen yankin Sahel guda uku, waɗanda suka hidda da sanarwa jiya gaba ɗayansu, kuma sanarwa guda bai ɗauke da takarda mai yunkurin cewa jirgin saman Najeriya na yaƙi ya sauka ko sun saukar da shi ko sun kama shi cikin yankin sararin samaniya Burkina Faso, wanda ya shigo wannan yankin ba tare da umarni ba. Amma abun tambaya anan shine, gwamnatin Najeriya, ko in ce rundunar sojan Najeriya, sun hito na sama, sun hito sun karyatar da wannan magana din. Sun ce da izini wannan jirgin ya sauka cikin yankin Burkina Faso, saukar gaggawa yayi, wanda kuma kowa ya sani c'est autorisé, abu ne wanda a dokance ya dokan sararin samaniya na safarar jirage ta ba da dama duk inda jirgi ya samu matsala yana iya sauka a wannan ƙasa. To abun tambaya nan shine, ƙasashen nan guda uku da suka hidda wannan communication sojawa ne, daga captain sai janar sai colonel, waɗanda ɗaya daga cikin su ma specialist ne, masani ne bisa kai da waɗannan harkokin na sa ido, special commando ne shi Assimi Goïta na Burkina, na Mali. Lallai ba mu cewa gwamnatin Najeriya ko sanarwar da hukumomin gwamnatin Najeriya suka sanar na cewa jirgin su zai tafi a Portugal ne ya sauka ƙarya ne, ko ba za mu karyatar da su gwamnatin AES ba. Mene ne ra'ayinku? Ni dai ban karyatar da ku ɗaya ba.
Ba za mu lamunci keta mu sararin samaniya ba, in ji ƙungiyar AES, Niger, Mali, Burkina Faso. Suka ƙara da cewa za su kakkaɓo duk wani jirgin sama da ya shiga ƙasashensu ba tare da izini ba. Wannan shine martanin AES ga Nigeria, ko kuma in ce ga ECOWAS baki. Inda ƙasashen AES suka ƙara da cewa dole ne jirgi ya sami izini tun kafin ma ya tashi daga wata ƙasa idan zai sauka wata ƙasa, amma wannan jirgi ya yi saukan kuskure ba tare da izini ba. Shin me ya sama jirgin ya sauka a Burkina Faso, bai sauka a Benin ba? Benin ita ce mafi kusa da abin ga in Najeriya, me yasa bai sauka daga? Shin kuma menene jirgin sojoji ya tashi yi har ya tai Portugal? Tunda kun san jirgi yana da matuƙa biyu tare da sojoji guda tara. A halin yanzu dai mutane 11 har yanzu suna nan Burkina Faso tana tsare da su, da kuma dogon bincike da suke yi, kuma sun kasa abin gakin binciken har yanzu. Kuma sun ƙara da cewa kuma duk wani jirgin da ya leƙa sararin samaniyan ta, kowane jirgi ne, in dai baya da izini ba, za su kakkaɓo shi ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu dai kun ga misali ga lokacin da jirgin ya taso daga Najeriya a Lagos, kun ga ya bi ta ina, ya zo ta Benin, sannan ya yi dar angulu a Burkina Faso. Kamar yadda raɗe-raɗi suka fara cewa wai so jirgin sojojin ya samu matsalar inji ne, wasu kuma suke cewa ai ya je ne zai tafiya Portugal, mahukuntan jirgin suka ce ko mai sai ya ƙare ko yayi kaza yayi kaza. Amma dai daga rahotanni daga hedikwatar Najeriya sun ƙara da cewa jirgin ya samu matsala ne, kuma duk jirgin da ya samu matsala baya buƙatar sai ya samu izini ya sauka a duk inda ya ga damar sauka, in dai wannan wurin ya dace ya sauka ne, dole ne ya sauka. Shin ina aka kwana? Ta tabbata AES sun samu ganimar jirgi ko kaka? Shin Najeriya za ta iya tattara inata inata ta kamo wannan jirgi, ko rikici ne zai ƙara faruwa tsakanin ƙungiyar AES da ƙungiyar ECOWAS? Shin menene fatan ku? Mu haɗa kwa comment section. Yanzu yanzu ga hukumomin Nijeriya sun saki labari na cewa jirgin da Burkina Faso ta AES dai za a cewa gabaki ɗaya ta mai daren angulu. A halin yanzu dai ana raɗe raɗin Nigeria ta tabbatar da kama jirgin sojojinta da aka yi ya yi saukar gaggawa a Burkina Faso, inda suka kara da cewa mahukuntan Nigeria sun ce jirgin NAF C 130 ya yi saukar gaggawa ne a Burkina Faso yayin da yake kan hanyar shi ta zuwa ƙasar Portugal. Shin tambaya nan, menene jirgin sojojin Nigeria zai yi a Portugal? Kai, in hankali ya bata, hankali ake sawa a maido da 'yan Portugal uwa Pepe iyaka Portugal. Inda suka kara da cewa sanarwar da rundunar sojojin Nigeria ta fitar ta ce ma'aikatan jirgin sun taso ne daga Lagos, amma sun lura da wata matsala wadda hakan ya Yasa aka yi taka tsantsan da sauka a Bobo Dioulasso na Burkina Faso, filin jirgin sama mafi kusa, lamarin da ya yi daidai da ƙa'idodin tsaro da kuma ƙa'idodin zirga-zirgar jiragen sama na ƙasa da ƙasa. Inda sanarwar ta ci gaba da cewa ma'aikatan rundunar saman sojojin Najeriya suna cikin ƙoshin lafiya kuma sun samu kyakkyawan kulawa daga hukumomin da suka karɓi bakuncinsu, a ci gaba da shirye-shirye na ci gaba da tafiya da aikin da suka sanya a gaba. Shin kuna ganin cewa wannan labarin da hukumomin Nijeriya suka saki gaskiya ne? Ko sani fa ba a ga kwakwa ga maciji tsakanin ƙungiyoyin AES da kuma na ECOWAS, musamman ma irin ƙasa makwabciya, wato Najeriya kenan, inda yanzu suna son su kare kansu daga wasu abubuwa da dama. Ƙasashen da suka haɗa Nijar, Mali da Burkina Faso suka kafa ƙungiyar AES, lamarin da ya sa suka fice daga ƙungiyar ECOWAS a farkon wannan shekara. Kuma su kuma ba su san cewa ba yanzu ECOWAS ma ta kusan shekara 2. Eh, kun san ana ga kwakwa ga maciji tsakanin waɗannan ƙasashen guda uku da kuma ECOWAS, musamman ma ƙasa makwabciya Najeriya. Menene ra'ayinku? Ma da kwa comment section. Mu fa ina ga da mu da makwabta dole sai an bari mun kecere ni ko ta social media ko kuma ta gwadagwa. Duk da yake ta social media ma sun san mun fi ƙarfin su, dole a zo ta gwadagwa a nuna musu mun fi ƙarfin su, saboda tun da suke a duniya ma ba su taɓa taimakon Nijar ba wajen yaƙi da ta'addanci ko kuma wajen wani abubuwa dai makamantansu. A halin yanzu dai Nijar da Najeriya ana zaman doya da manja. Me yasa? Wata wuta ta sake kunno kai tsakanin ƙasashen biyu. A halin yanzu jamhuriyar Nijar ta ba da umarnin cewa duk wasu kaya da za su shigo daga Nijeriya su shigo Nijar, dole an sa kwastam, jami'an tsaron don kenan, su yi, me ake cewa, babban bincike akan waɗannan duk wani kaya da za su shigowa daga Nijeriya, saboda shugabannin suna zargin cewa ana zo musu da miyagun ƙwayoyi da kayayyakin ta'addanci a ƙasarmu ta Nijar. Shi yasa yanzu aka ɗauki wannan mataki na gaggawa, duk wata mota da za ta tafi daga Nijeriya ta shigo Nijar, ko da 'yan Nijar in ne suka shiga Najeriya da motar su, in za su shigo Nijar dole sai an yi wannan mummunan bincike a ga me suka fito. Kuma wannan umarni ne na shugaban ƙasa da kuma daraktan Duwan da ya bayar na cewa dole wannan yaƙi ne za a yi tsakanin waɗannan ƙasashen biyu domin a cimma matsaya kan wannan abubuwan da ke faruwa na ta'addanci da kuma shan miyagun ƙwayoyi. Wannan dai bincike ne na mai zurfi da ya kamata a yi a iyakokin guda biyu. A halin yanzu dai iyakokin sun haɗa irin daga Katsina, Kano, Sokoto, waɗannan dai kamar misali muku Maraɗi, Zandar, Difa, Tawa, wanda dai suke da iyaka, muna da iyaka da su ne. To wannan dole bincike ya zama kwakwaf dole. Ba su da iyaka da Yamai, ba su da iyaka da Agadas, ba su da iyaka da Tilaberi, ba su da iyaka da me ya faru, me ya shafe su. Saboda haka wannan kun ga dai Tawa akwai su Illela ko Agadas kuma Difa kai kun sani, Zandar, Kano, Maraɗi, su Katsina, yawwa, su ba tsari, me ya faru? Dole sai an yi bincike a wannan harkar. Dole sai an makwabta ba za mu bar ku huta lahiya ba, billahi lazi. Bara na zo in fayyace muku katsalanda da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a halin yanzu. Shi fa a halin yanzu Bola Tinubu ba shi bane shugaban ECOWAS, wato CEDEAO. Shugaban CEDEAO a halin yanzu, wato president in CEDEAO, shine president na Sierra Leone mai suna Julius Maada Bio. Shine wannan shugaban ƙasar Sierra Leone. Shine kuma shugaban ECOWAS, ba Bola Ahmed Tinubu ba. Masu raɗin cewa wai sojojin Nijeriya sun kai ɗoki a Benin an ƙwace mulki, to ƙarya kuke yi. Bari in fayyace muku abin da yasa wai ake cewa sojojin Nijeriya ne. Su ECOWAS suna da tsari, suna da sojojinsu da ake tattarawa wanda za a tafiya a yaƙi waga ƙasa idan ana yi. Ba fa sojojin Najeriya ne kaɗai ba, duk ƙasashe wanda suke haɗe cikin ECOWAS suna da damar da za su tafiya wannan yaƙin, sai dai idan ƙasar ba ta yi niyya ba. Kamar yadda aka yi wata ƙasa Togo, ita ta ƙi tahiya a yi wannan yaƙin da ita, ta ce ba zai yiwu ba ta yaƙi Benin a halin kuma suna da iyaka da.
Kun san lokacin da Bola Ahmed ya karɓi wannan ragamar ta mulki tun le 24 février 2024, kuma ya sauka a le 22 juillet 2025, wanda ake raɗe cewa za a ba president in Senegal, wato Basiru. A hamma dai abin ya ci tara, sai aka ɗauko aka ba na Sierra Leone a halin yanzu. Kuma ranar da ya fara ɗaukar wannan abin shine depuis le 22 juillet 2025. Kenan kun ga ba Bola Ahmed Tinubu ne ya kai wannan ɗauki, sai dai a ce president in Sierra Leone ne, shine president in ECOWAS ne ya kai wannan abu. Masu ikirarin cewa wai Najeriya ta yi kaza, Najeriya ta yi kaza, na wai ku dan Allah ba ku da abin faɗa? Ba ku san yadda duniya take ciki ba, ba ku san game wanda ake yi a duniya ba. Kuma fa na ga president ECOWAS fa ba shugaban ƙasan ku ba ne. Saboda haka shi president ECOWAS ma yana damar da za a iya sa Bola Ahmed Tinubu duk abin da yake so ya yi. Yana iya tsaida shi, yana ni wallahi ni ne yanzu a halin yanzu zan iya cewa na ji ana raɗe raɗin cewa wai Nigeria ce ta kwato mulki a hannun sojojin da suka karɓe mulki. Cazani miye naku ciki? Eh, saboda haɗaka ne. Yanzu misali in ana ba da soji 100 100, Nigeria ta ba da 100, Sierra Leone ta ba da 100, Senegal ta ba da 100, kowa ya ba da 100 100. Wannan ƙasashen da ke ɓangaren su sun kai ƙasa yanzu 10 ina ga, ko tara ce ma. To su ne haka nan ake taya, sai kuma ƙasan da ta bada. In ba ta bada ba kuma, har Ghana ma ina ga sun bada. To in ba haka nan ba, ba yanda za a yi a ce wai Nigeria ta yo ɗan iska. Kuna da ɗan Bello Turji ga gare kuma bale wai ku ku ni billahi la sojojin da aka kama na Nigeria nan guda 50 na ECOWAS, so nake a musu yankan rago a kashe su. Na rantsi da Allah hankali ya kwanta. Kun dame ma social media, 'yan iskan banza, 'yan iskan wofi, ba ku san tarihin komi ba, sai ku zo ku ta soke burutsu. Da su Umar su so kunga, da su Akufa Adonga, da wake da suna, duk so ne da Bola Ahmed Tinubu, duk so nake a musu juyin mulki. Na rantsi da Allah shine kawai daidai da su.